Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Hanyar komawa gida zan biyo a wurinka. A lokacin da ya biyo a wurinsa, shikenan sai ya zamna ya ce, ina yawan tuna baba da mama. Sai yake cewa ɗa na gari a kowane lokaci na tunawa da iyayensa ko da sun mutu. Ka dinga yi musu addu'a. Abin da kake aika musu na addu'a, Allah ya isar da shi gurinsu. A lokacin nan sai yake cewa, na Bello, ina maka godiya. Sai yake cewa a dinga ƙara karanta Alƙur'ani da ake yi sau biyu biyu, yanzu a limka shi ya koma sau uku. Idan aka karanta sau uku lokaci ɗaya, ɗaya na baba, ɗaya na mama, ɗaya na mama, ɗaya na baba, ɗaya kuma shine nawa da ni da iyalina. Yanzu haka ake ci gaba da yi. Ya ce Allah ya albarkace ka yaro, ko yanzu ka yi ƙoƙari. Mun karanta Alƙur'ani sauka ɗaya har guda 110 a yanzu. Ya ce a'a, ai babu fasa sai inda rai ya ƙare. Duk lokacin da za a yi sauka, zai sawa a yanka musu rago, a dafa abinci, abinci mai kyau, sannan a ba su kyaututtuka da sallama, ba don biya ba, don su je su buƙaci iyalinsu. Yanzu a cikin wannan labari ma mu shine Zilzilani wal Ikram. Hakima ita ce matarwa matar Usaini. Usaini da shi da matansa guda biyu, Hakima da Lariya, da 'ya'yansa guda biyu 'yan tagwaye. Yana zame sai ya samu waya, kalililililili, sai ya ɗauka. Ya ce, babban abokina, barka da warhaka, albishirinka? Ya ce goro. Ya ce takardarmu wata guda ta fito. Sai ce to, a lokacin nan shi kenan sai ce masa, kana biro ne yanzu? Ya ce eh, ina nan gida, dama gida ne biransa yake. A lokacin ya ce masa gani nan zuwa. A lokacin da ya zo a gurinsa sai ke ce masa, kaga alheri an ce dama baya faɗuwa kan banza. Lokacin da ya karanta masa duk abin da yake a cikin takarda, amma ya ce ina magatakarda, cewa da Hakima. Na ce Hakima tana cikin gida. Aka kirawo Hakima. Hakima ita ma ta jaddada, ta ce masa, mai gida, an samu wata babban gudunmuwa daga wani hannun jari na wata ƙasa wanda zai tallafa akan maganar noma da kiwo. Yanzu a cikin wannan magana ma wusa rama, abin da nake so mu kai gare shi shine, yanzu Usaini ya kai da shi ake damawa akan maganar noma da kiwo. Sannan duk wani tallafi mai ƙarfi zai shigo ne a hannun Husaini ga mutanen da suke yi kai tsaye da mutum da mutum ko da kamfani da kamfani. A'a, ba wanda yake shigowa ta wata hanya ba, a damfara abin bai shiga hannun manoma ba. A'a, duk waɗanda yake hulɗa da su kai tsaye suke abin nan aiki da shi. A ran nan bayan an samu mako guda, sai suka zamna suka yi mitin a cikin gida da Lariya da Hakima da mijinsu Husaini tare da abokinsa. A lokacin nan shikenan da suka yi fira, sai ta ce abin da ya cancanta yanzu, tunda Allah ya sa ƙarfi ya kai tsoro ya ɗebe, mu kafa kamfani mai suna Da Abina. Ya a lokacin nan shikenan sai Usaini ya ce eh, ta ce ƙwarai kuwa, sunan kamfanin kenan. Aka cika takardu, aka aje takardu, aka bi doka da oda da ka'ida, aka sanya masa hannu da kafa kamfanin Da Abina. Ya gina katafaren wuri.
Wurin da aka laƙa wannan abin da yake alaƙa da in ka zo kana ganin an rubuta Da Abina, kamfanin Da Abina. Mutane sai suka fara ɗauka wannan kalma, kalma ce da ta daɗe ta wani mutum da aka damfara, amma yanzu ga wannan kalma ta fito fili, Da Abina. Wannan kamfani sai zama shahararre, sai da ya zama kamfani na ɗaya maganar noma da kiwo a cikin ƙasa. Duk abin da ka sani na noma da kiwo, Husaini yana noma shi. Yana noma hatsi, yana noma dawa, yana noma wake, yana noma aya, yana noma lamti, yana noma riɗi, yana noma dukkan wasu abubuwa da ka sani na ƙasa kamar su mangoro, su lemu, su duk wasu itatuwa da ka sani. A ran nan sai aka aiko ana neman Husaini. Wa yake neman Husaini? Shine mai suna Usman. Ya ce, "Husaini." Ya ce, "Na'am." "Babana yana neman ka, babana cikin halin rai ko mutuwa." Ya ce, "Me yake so gare ni? Ai da ni da shi mun raba kaya." Ya ce, "Wannan gaskiya ne, amma babana na cikin matsala. Ka san da yanzu shekara kusan 2 ke ga yana kwance?" Ya ce, "Ni ban da labari, ina gaban noma na." Ya ce, "Wannan haka ne." A lokacin nan shi kenan matarsa mai suna Hakima da ita Lariya suka ce masa, "Mai gida, yi haƙuri ka tai ka gane shi." Ya ce, "Lariya?" Ta ce, "Ba komi, duk da ya kashe mini mahaifana." Sai Hakima ta ce, "Eh?" Sai ta ce, "Eh, shi ne sanadiyyar mutuwar iyayen da suka haife ni," in ji Lariya. Hakima ta ce, "A mai gida." A lokacin nan shikenan ga ya tsaye, ce, "Ida maganar ki." Sai ta ce, "Shi ne dalilin kashe iyayen Lariya?" "Eh, ƙwarai kuwa." A lokacin nan ta ce, "Tab, to me zai hana kai zamanka?" Sai yayanta yana tsaye a bakin gida. A lokacin nan shi ne ce, "Ana sallama." Aka ce, "Ana sallama." Sai fito ya shigo, ya ce, "Gara ka tafi kawai, yaron nan yana tsaye yana jiran ka, yana kuka." A lokacin nan shikenan sai suka fita da shi da abokinsa, shi mai suna Husaini, cikin mota wata iri ta daban. A lokacin nan shikenan suka isa, da suka isa sai suka zo a gurin wannan tsoho. Suna kawowa bakin gidan, wani ɗoyi zai taro ka, wani ɗoyi shine zai tarbi hancinka. A lokacin nan shikenan kowa daye hancin shi haka. Sai Husaini ya ce, "Gidan ne baya shigowa sai a hankali. Wata dabba ta mutu a cikin gidan ne?" "Baba ne yake wannan ƙaurin." A lokacin nan shikenan sai Husaini yake cewa, "To ka ce masa gashi mun zo." Suka matso, gashi yana magana, yana gani, idanunsa suna gani yana yin magana, amma ga azaba tana cin shi, bai da ikon hanawa. Shiwa shi mai suna Mudi, sassan jikinsa suna zazzaɓewa, suna fita ga jikinsa, awazunsa sun gaza, hannuwansa ba su da ƙarfi. Yana son ya sosa ko kuma ya hana abin da yake fita ga jikinsa, hannuwansa ba su da ƙarfi. Allah ya hana masa komai, amma ya ba sa dama guda biyu ko ta uku: yana gani, yana ji, sannan yana iya magana. A lokacin da ya zo yana dafe da hanci, a lokacin nan sai ya ce, "Baba Mudi," ya ce, "Kaga yadda na koma ko?" Ya ce, Husaini ya ce masa, "Na'am, na san zan mutu, amma abin da zan tarda shi ne ban sani ba. A duniya ma na ga azaba," haka yake faɗa. Ya ce, "Husaini, na cuce ka, na zalunce ka da kai da matarka, kuma na ci amanan aboki na cewa da mahaifinka." Waɗannan abubuwan ne Allah yake nuna min. Mun daɗe muna jin malamai na cewa duk wanda